A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanku da baraka, barkanmu da saduwa a wannan tasha ta mai albarka, wato Gajimare, Gajimare gidan al'umma, wanda har kullum muke ƙoƙarin kawo abubuwan da suka shafi musulunci da taimakon al'umma. To muna godiya da miƙo jinjina da jimirin sauraro da ake yi a gare mu. To masha Allahu. Za ka ɗan uwa, idan kai baƙo ne cikin wannan channel tamu, sai ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka taɓa wannan alamar ta all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyoyin mu za ka samu damar gani. Kana idan kuma muna tare da kai, muna da buƙatar kai mana wato like domin wato bidiyon namu idan sun maka kyau, sun burge ka. A yau ma mun kawo tsaraba ta 'yan uwa mata, wanda muka ce insha Allah za mu fara da wayan nan domin 'yan uwa su amfana da abubuwan da suka shafi wato na gyara, na gyaran jiki da gyaran fata da kuma gyaran wato mutunci. Ina mata, yawwa, to jinjina a gare ku da gudunmawa da kuke bayarwa a kowane lokaci, a kowane sashi. Da haka matar da take da buƙata wato gabanta ya dawo kamar wato na budurwa, wato bazawara kenan ko kuma makamancin haka, to sai ta ƙaro sautin wayarta domin ta ji fa'idoji da kuma abin da za su amfani ta kuma su amfani ƙawarta. Na'am, yar uwa, za ki lalabi a Mawjalabul Akbar, wanda a wannan kamfani na ake samar da shi. Yau in kika lalabi Mawjalabul Akbar, to sai ki rubuta wannan sirri ko kuma wannan wato sakandaman, wato wayannan sakandaman ayoyin, za ki rubuta su a allo. Idan kika rubuta su sai ki wanke, yauwa, sai ki wanke. Yauwa, in kika rubuta su kika wanke, sai ki samu kuma wato alimin haka, alimin. Yauwa, sai ki sa mai ruwa kaɗan, sai ki ɗan tafasa shi da ɗumi-ɗuminsa. Yau idan kika sa kika tafasa shi haka da ɗumi-ɗuminsa, sai yauwa mace ta ringa wanke gabanta haka sau uku a rana haka, tana wanke, tana ɗaure shi, tana wanke shi, amma ya zamanto da ɗumi. Su kuma wancan ayar, wannan abin da kika rubuta da kuma wannan ruwan da kika ɗiga a ciki, shi kuma sai ki sha shi, shi kuma haka za ki yi tsawon sati guda wato kina sha kenan. In Allah ya za ki samu matuƙar farin ciki gurin wato dawo da wato mai shekaru budurwa, dawo da wato bazawara, wato ɗanyar budurwa. Insha Allah za ta yi farin ciki sosai kuma za ta yi mana addu'a. Eh, wanda masu ƙananan shekarun ma ba abin da za su nuna miki ƙwarai da gaske. Kana kuma matar da take da fama da irin matsalar nan ta wato infection, wato farin ruwa, da kuma wato ko kuma gaban da ya zamanto yana wari ko yana fitar da wato ƙuraje ko makamancin haka, yauwa, to insha Allah sai ta ita ma ta kunno wato sautin akwatin rediyon ta ko kuma akwatin wayarta domin ita ma ta yi irin nata rabon. Da haka wacce ta zamanto mai irin wannan matsala, macen da take fitar da ruwa, farin ruwa haka gabanta mai wari, to ga abin da za ki samu ita ma insha Allahu Allah zai laɗafa kuma za ki samu sauƙin wannan matsalar. Da haka za ki nemi shi ma'alimin da kuma garin sanya. Yau in kika lalabi garin sanya, sai ki lalabi wani gari da ake ce masa garin tutul hindi, wanda idan kika lalabi Islamic chemist duk za ki same su. Sanya ita ma ana samun ta nan gurin masu magunguna da kuma garin tutul hindi, shi ma za ki same su. In kika same su sai ki dake su, sai su yi laushi. Idan suka yi laushi, yauwa, sai ki tafasa su. Idan suka yi laushi sai ki tafasa su. To a gurin tafasawar sai ki sami wato ma'u jalabal akbar, shi ma sai ki ɗiga a ciki, sai ki haɗa, sai ki tafasa. Idan kika tafasa, yauwa, to sai ki ringa wato ɗahara, kina kama ruwa.
Yauwa, lokacin da zaki kwanta ma haka sai ki kama ruwa da shi. Alal aƙalla ana so kamar sau 7 a yini. Yau haka zaki ringa wankewa kina kama ruwa, kuma kina lokacin kwance ki ma sai ki. To in kika zo sai ki bismillah, sai ki wanke gaban naki da shi ruwa mai ɗan ɗumin da shi wannan wanda kika ɗan tafasa. To haka zaki ringa yi, zaki ringa yi kina yi wato tsawon kwana, tsawon sati guda. To in Allah yadda, Allah subhanahu wataala zai yaye miki wannan damuwar, zaki samu wato komai ya wanzu. Kin dawo abin farin ciki ga mijinki, wadda ke kanki za ki ji daɗi sosai gurin wato ganin gurin nan yayi kyau, kuma mijin naki kuma za ki samu babbar kyauta a gare shi sakamakon wannan gyaran da kika yi. Kana wacce kuma take da sha'awar cewa ba ta son wato nonon ta yi zube, to ita ma sai ta ƙaro sautin akwatin wayarta domin ita ma ta karɓi nata rabon, tunda wannan tsaraba ce ta yan uwa mata. Wadda take buƙata kada nonon ta yi zube, ya zama circir yana tsaye, yana tsaye kamar me ake cewa kamar mangwaro. To ita ma sai ta matso kusa ta sami wannan rabon, wanda ita ma in wani tana buƙata ita ma ta gaya mata, to an amfana kuma an samu ladan baki ɗaya. Da haka wadda take so kada nonon ta yi zube, sai ki samu wato wannan abin da ake ce masa wato cikui. Za ki samu dabino haka kamar wato rabin gwangwani haka. Yau in ki samu dabino kamar rabin gwangwani, sai ki samu cikui haka mai ɗan girma, mai ɗan faɗi haka mai kyau, yauwa, wanda bai sha ƙura ba haka, ba datti a kansa. Yau in kika same su duka sai ki haɗa su guri ɗaya, sai ki dake su. Za ki cire ƙwallon dabino ki shanya shi ya bushe, sai a dake su sai su zama gari. Idan suka zama gari, yarwa yarwa, ina fata kuna tare da ni ko? Idan suka zama gari, yauwa, sai ki samu wato garin habbatu sauda, shi kuma to sai ki samu wato babban cokali haka, sai ki samu cokali ɗaya cikakke. Yauwa, idan kika samu babban cokali guda ɗaya, sai ki samu wato zuma, wato farar saƙa mai kyau, yauwa, ba mai mis ba. Kamar yadda ake faɗa, idan kin samu zuma mai kyau ce ba mis, idan kika tsunduma ashana a cikinta kika ƙyasta, to za ki ga ta tashi ta farar ɗaya wutar, ma'ana ta kunnu ko da duk da zumar akan tsinken ashanar, to za ki ga ta tashi. To irin wannan zuma za ki samu ba mai mis da sukari ba. Yau idan kika samu, sai ki samu shi kuma kamar wato babban cokali kamar guda uku na wannan zumar, sai ki zuba wannan wato sai ki zuba yake kuma ki samu madarar saniya, wato nonon madara, nonon saniya, amma madara kika samo madarar, yauwa, to sai ki haɗa su guri ɗaya, sai ki dama su. Yauwa, idan kika dama su sai ki riƙa sha kullum babban cokali guda uku. Yauwa, haka za ki ringa sha lokacin da zaki bacci, sannan sai ki shafa a saman nonon naki baki ɗaya. To haka za ki ringa sha babban cokali guda uku. Eh, haka. To kaga kenan duk wanda zaki, in zaki sha sai ki dama, in zaki sha sai ki dama, in zaki sha sai ki dama, sai ki sha haka tsawon sati guda. Yauwa, sai kin kika abin nan, sai ki shafa in zaki kwanta, ki shafa a saman nonon ki. Insha Allahu zaki wa Allah godiya kuma zaki mana addu'a, domin zaki samu biyan buƙatar ki. Nonon ki zai taso ba kamar yadda ya zube kamar leda ba. Insha Allah komai da komai zai dawo, zai gyaru. Zaki samu martaba da daraja a gurin mijinki. Kamar yadda muka sani cewa nono yana daga cikin wato darajar ƴa mace wanda miji yake da buƙatar ya gansa kowane lokaci a tsaye, in dai ba dan wato uzuri na shayarwa ba. Da haka muna fatan alkhairi ga 'yan uwa mata wanda suke buƙatar magungunan mu da haɗaɗɗu, sai su lalube mu. Akwai sami gida tsalle muna da shi, sannan kuma akwai wato magani na matsi haɗaɗɗe, sannan akwai kuma na ƙarin ni'ima wasu ma haɗaɗɗu wanda suke da buƙata sai su tuntuɓe mu ta wayannan lambobi. Insha Allahu a duk inda suke za a turo musu kuma za a kawo musu. Sannan muna da magunguna da ɓangaren wato hayaƙi da wato kuwar shaiɗanu da ibdalis sihiri Da kuma wato ƙona aljanu da kuma wato korarsu daga guri ko daga jiki a kowane, da kuma abin da ya shafi maganin kasuwa da buɗe da jawowa harka da kuma maganin neman miji. Ita ma gwamnatan da take son miji na aure na gaske, to insha Allah idan ta yi amfani da wannan mahaɗan wanda za mu bata, to za ta yi wa Allah godiya. Shi ma mana nan mun yi bidiyo ɗinsa, idan ku duba cikin wannan channel tamu za ku ga wato sirr laƙani ko kuma sirrin neman mijin aure mujarrabi, za ku gan shi in kuka duba bidiyoyin namu. Da haka muna godiya ga 'yan uwa mata su ma da suke saurare, kana muna godiya ga 'yan uwa maza wanda ya samu wannan bidiyo sai ya ƙoƙari ya tura 'yan uwa mata domin za su fi mu amfanuwa da shi baki ɗaya. Muna salati da sallama a bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tare da alayensa da sahabbansa da duk wani.